Makarantu ma yana hannunsu. JAMB ɗin nan da kuke ji, joint, me ne ake kiran shi? Joint admission ko matriculation ko? Wa ya kawo shi? Wa? Ku faɗa mu. Domin mun yi School of Basic Studies, ba mu san JAMB ba. University ke yin test. Abin da ya faru, kuɗin da gwamnati ke kashe wa university yana ƙarƙashin federal government. Sai ga a ce ABU, sai ABU ta ce ita tana da catchment area, ga wuraren da zan ɗauka. Jihohin arewa da ke kewaye da ni. Biyu ke haka, Sokoto haka, Maiduguri haka. Sai aka yi wani shugabansu, sai ya ce to ai ga ɗalibansu can, university ƙasarsu can ta yi musu kaɗan. In sun zo nan arewa sai a ce musu a'a, akwai catchment area, sai mun fara ɗaukan namu. Kuma an yi haka ne don a yi balance ko? Sai ce a'a, tunda gwamnatin tarayya ke ba da kuɗin duka na yanzu, maganar jami'a maganar wanda ya ci ne, ba maganar catchment area. Saboda haka aka kawo JAMB. Saboda haka sai ka yi first choice, second choice, third choice. JAMB ɗin a yi jarabawa ta kai ka, kai ita ke aikawa. Saboda haka sai ya faru cewa duka 'yan kudu an cika su a makarantun arewa, kuma sun cika nasu. Yau da na san wani ɗan siyasa da zai mun ya ce in ya zo zai soke JAMB, ni zan ɗauko kati na na zaɓe in ce gashi na jefa mishi. Ba ta da amfani. Ba amfani. Kowace university tana da nata exams da za ta iya ɗiban ɗalibin da take so, kuma akwai catchment area. Ya za a yi ka cika naka, ka zo kuma ka cika mu? Kun fahimta? Allah kiyaye.